Assalamu alaikum, ga labaran matashiya, mai karantowa Jamila Suleiman Aliyu. Farko muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa ga ƙasashen da ke ƙungiyar haɗin kan Afirka ECOWAS da su girmama dokar shigo da kaya kafin a buɗe iyakokin ƙasar nan. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ja hankalin waɗanda take kamowa kuma take koyar da su ilimin addini da su ci gaba da neman ilimin addini bayan sun bar hukumar. Haɗakar ƙungiyar 'yan kasuwa ƙasar Ghana sun rufe shagunan kasuwar Opera Square mallakin 'yan Najeriya. Ga labaran bi da bi. A yau muna 5 ga watan Nuwamba na shekarar 2019 miladiyya, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Rabiul Awwal na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwar ga ƙasashen da ke ƙungiyar ECOWAS cewar dole su girmama dokar shigo da kaya kafin ta buɗe iyakokinta. Ministan al'amuran ƙasashen waje Geoffrey shi ne ya bayyana hakan, ya ba da umarni a lokacin da yake ganawa da 'yan jaridu jim kaɗan bayan kammala taron ministocin ƙasashen Benin da Nijar a Abuja. Ya ce bin dokar ne kawai zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasashen da samar da tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ja hankalin waɗanda hukumar take kamowa kuma take karantar da su ilimin addini, inda in an kawo su hukumar bayan samaman da hukumar Hisba take yi na wasu sassa da ke jihar Kano. Babban kwamandan hukumar Sheikh Harun Muhammad Sani Ibn Sina shi ne ya jaddada hakan a yayin zagaye da yake yi na duba aiki da yake yi a hukumar ta Hisba. Ya ce ya kamata ya yi waɗanda ake koyawa karatun su yi koyi da irin karatun da ake koya musu domin su riski Allah lami lafiya. Babban kwamandan hukumar ya riski wasu tarin mata waɗanda ake koyar da su karatu, inda ya ce dukkan 'yan mata da samarin da ake koyar da su karatu a hukumar Hisba suna buƙatar su ƙara ƙaimi wajen koyar karatun ilimin addini, musamman don gyara duniyarsu. Haka kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ta ɗauki nauyin karatun wata yarinya mai hazaƙa da take hannun hukumar. Babban daraktan hukumar Dr. Aliyu Musa Aliyu shi ne ya bayyana hakan a yayin da suke zagayen duba aiki da inda shugabannin hukumar Hisba suke zagayen, inda ya ce abu ne mai kyau inda yarinyar take jajircewa wajen karatu. Kamar yadda muka zanta da yarinyar mai suna Maryam, ta bayyana cewar ta ji daɗi da tagomashin da ta samu.
Mariya.
Maryam, to waɗanne irin karatuttuka ake koya muku a Hisba, kamar me da me?
Addu'o'i ake koya mana da Alƙur'ani.
Kamar wace irin addu'a aka biya miki kika haddace a Hisba har ta janyo miki ake so a taimaka miki akan karatu, wace addu'a ce?
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbalan, da kuma Allahumma ij'al fi qalbi nuran, da kuma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Me babban darakta general na hukumar Hisba ya yi miki alkawari a kai? Ki gaya mana da bakinki.
Zai kai ni makaranta.
Zai sa ki a makaranta? Za a kula da ke ko? To wace godiya za ki wa hukumar Hisba? Ɗago kanki.
Na gode.
Na?
Na gode.
Kin gode? Kuma za ki dage ki karatun yadda ya kamata, faɗa da bakinki.
Eh, zan yi ƙoƙari in mai da hankali saboda na san bani da kowa.
To.
Babban daraktan ya ce ta cancanci ta zama ɗaliba mai hazaƙa a nan gaba, inda ya ce Hukumar Hisba za ta ɗauki nauyinta a makarantarsa da take garin Kibiya domin amfanar al'ummar musulmi. Dr. Ali Musa Aliyu ya yi matuƙar wato ya ce matuƙar aka sami wani mai jajircewa akan wani aiki, musamman ilimi ko karatu, to ya kyautu a tallafa ma rayuwarsa. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta dakatar da tantance kwamishinonin da gwamnatin ta aike da sunayensu su 17, waɗanda wannan ya biyo bayan ƙudurin da shugaban majalisar Abubakar Suleiman ya gabatar kan dakatawar nan take mataimakinsa, inda mataimakinsa Ibrahim Dikko ya mara masa baya, inda aka bayyana cewar akwai matsalolin da suka danganci fasaha, don haka aka dakatar da rantsar da kwamishinonin. Gwamnan jihar Aminu Bello Masari tun a watan da ya gabata ne ya aike da sunayen mutanen majalisa don a tantance su. Za mu leƙa sashen tallace-tallace, idan mun dawo za mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Gwamnatin jihar Kaduna za ta gina gidaje saboda masu karɓar albashi mafi ƙaranci a jihar. Kwamishiniyar ma'aikatar gidaje da cigaban birane, Fausat Abikunle, ita ce ta shaida hakan a yayin da take jawabi kan kasafin kuɗin ma'aikatarta a gaban majalisar jihar. A cewar Fausat, ta ware biliyan 3 don gina gidaje ga ma'aikata, ta kuma ware biliyan 9 don gudanar da manyan ayyuka a jihar ta Kaduna. Mai riƙon shugabancin hukumar da ke lura da biyan albashi da haƙƙin ma'aikata na ƙasa, Ekpo Nta, ya yi alƙawarin ƙarawa 'yan fansho kuɗin Kuɗi da ake ba su muddin ƙungiyar ƙwadago ta cimma matsaya da gwamnati akan sabon tsarin albashi mafi ƙaranci na ₦30,000. Nta ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban ƙungiyar 'yan fansho na ƙasa Abel Afolayan ya kawo masa ziyara a Abuja. Afolayan ya nuna farin cikinsa da alkawarin da Ekpo Nta ya yi, inda ya ce har yanzu akwai 'yan fansho da suke karɓar ₦2,000 a ƙasar nan, kuma shine abin da suka dogara a kai. Haɗakar ƙungiyar yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Haɗakar ƙungiyar 'yan kasuwa wato kasuwar ƙasar Ghana. Haɗakar 'yan ƙungiyar kasuwar ƙasar Ghana sun rufe shagunan kasuwar Opera Square mallakin 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar Ghana. Wannan dai ya biyo wato ba shine karo na farko ba da ƙungiyar 'yan kasuwar Ghana ke rufe shagunan 'yan kasuwar. A cewar shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Najeriya mazauna Ghana, Chukwuemeka Nji, wato Chukwuemeka Nnaji, ya ce ba shi da masaniya dalilin rufe shagunan a wannan lokacin, sai dai wasu na cewa hakan na da nasaba da rufe iyakokin Najeriya da gwamnatin tarayya ta yi. Duka-duka ƙarshen labaran matashiya kenan. Amma kafin mu yi sallama, zan tuso muku muhimman kanin labaran da kuka saurara. Gwamnatin tarayya ta bayar da sanarwa ga ƙasashen da ke ƙungiyar haɗin kan Afirka ECOWAS da su girmama doka shigo da kaya kafin buɗe iyakokin ƙasar nan. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ji hankalin waɗanda hukumar take kamowa kuma take koyar da su ilimi da su ci gaba da neman ilimi, musamman ilimin addini. Haɗakar ƙungiyar 'yan kasuwar ƙasar Ghana sun rufe shaguna kasuwar Opera Square mallakin 'yan Najeriya. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace muku labaran, Ahmad Haisam, ni da na karanto, Jamila Suleiman Aliyu, ke cewa ci gaba da kallon Matashiya TV. Assalamu alaikum.